Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa, kashi na 35 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da sababbin zuwa wannan channel tamu sai su danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Biki fa ya yi biki, kowane gida mutane ne falwashe gari da ya kasance bridal shower. Da safe suka tattara ga baki ɗaya sai dukku. Na da kamkin zuwa ta yi, ba yanda mamma ba ta yi ba, ta je ta ce ba za ta ba, ai su ma dawowa za su yi jibi. Hakan ya sa mama ta zuba akwatunan auren Kairu da Nuriya a ɗakin ta, ta rufe da ki tare da kiran mai aikin ta akan ta dinga kwana a gidan da Dada har su dawo, dan har su Nabil da Nabila za a tafi. Da baki ɗaya amaren da ƙawaye a faɗin mamma na wurin su Dada suka sauka. Da a takura Kairi take saboda bakakin magana da rara da su Maryam da ƙawayen su ke jifanta. Gani aka yi sa Nuriya ta ja ta da ƙawayenta zuwa ɗaya ɗakin na Samura. Dama Mimi nan suka koma, nan suka take suna ta hira, tana mamakin karamci irin nasu Nuriya. Mamaki sam ya ki sakinta ganin ƙawayen Nuriya ne za su zauna a matsayin ƙawayenta, su da suka fita kilas da wayewa. Dan daga 'yan jami'a sai wacce ta gama. Amra da Mimi suna cikin ƙawayenta, dan abin da ƙawaye za su yi amfani da shi duk sun ɗinka. Da yamma aka gayyaci ƙwararriyar mai yin da kwareto na dina, Muhsina Mai Kano, ta yi decorating ɗin baki ɗaya gidan da mutanenta, musamman inda za a yi bridal shower ɗin. Shi ma taron ba maza, inda musamman mai girki na musamman Sada Sunusi ta zo ta baje fasahar ta ta girki kala-kala. Mamma uwar ango da amare biyu baki ɗaya busy take na saukar da mutane masu zuwa, wasu tun daga Abuja waɗanda suka yi koyarwa tare, wasu mutanenta a nan Gombe, don Hajiya Rukayya ma tana taimaka mata ne. Masha Allah shine abin da na furta ganin amaran nan da suka yi matuƙar tafiya da imani na. Dukansu Allah ya zuba musu kyau, kowace da kyan da Allah ya yi mata. Dan Allah bai halicci mummuna ba, amma kyawun Kairi na daban ne. Gabaki ɗaya amaran anko suka yi haka a ƙawayensu, ba a bambanta na wance da wance ba. Sanye cikin blue ɗin bridal shower gown mai beads da kwalliyar pink, kowace an yi mata ado, ga handbag ɗinta. Takalmin kafa da handbag duk iri ɗaya aka yi musu. Kalar purple ɗin ta karɓi fararen fatar su, haka suka jero. Bayan gidan ana aka shirya wajen, hatta mai dijan da aka ɗauko mace ce, haka ta saka musu waƙa mai taushi. Nan fa taro ya fara tafiya inda ya kamata, amare kowacce ta sami kyaututtuka daidai gwargwado. Aka yi hotuna da bidiyos, aka ci abinci, daga ƙarshe aka saki kiɗa, aka tashi. Kowa sai rawa yake yi yana fitar da bajintarsa, ana ta liƙa kuɗi. Kaira haka ta ga cunkoson mutane makil, ta rasa daga ina, kuma ba laifi sun sa ta nishaɗi da farin ciki sosai. Bayan taro ya watse, ta karɓo ya Amra ta tura duk hotunan ta da ke ciki tare da kunna data. Ganin shi online ya sa ta ce, "Baby." Ko sakan 5 bai yi ba ya ce, "Kalbiya, gajiyar biki, na san an gajiyar min da ke da yawa." Murmushi ta tura mishi kafin ta ce, "Wallahi akwai gajiya sweetheart, ka samu tawowa ne?" Ya ce, "I, muna nan ma gida ɗaya da ke, sannan ina son ganin ki yanzun nan." Tura mishi emojin juya ido ta yi da na shagwaba, ta ce, "Akwai fa mutane da yawa a gidan nan, ta ya zan yi in fita in zo gurinka?" Ya ce, "Please, ina dai son ganin ki." Ya turo mata emojin please. Bata yi reply ba sai tunanin fita da take. Ganin bata ce komai ba yasa ya ce, "Shikenan, tunda ba za ki fito ba, turo min hotunan bridal shower ɗinku. Na san kin yi kyau sosai." Murmushi ta tare da tura mishi, "Na gode sosai, ka yi haƙuri." Ya ce, "No, na fahimce ki. Ai an kusa kai mini ke ga baki ɗaya mu rayu har abada, yanda ba wanda zai mun katanga da ke." Murmushi ta tare da tura mishi hotuna ɗin. Ai ko ya dinga turo mata emojin soyayya da sauransu. Dariya ta dinga yi ta kaɗai. Simimi na kallon ta da mamaki. Jiya ido ta ce, "Menene?"
Waro ido suka yi, Amra ta ce, "Iye, soyayya daɗi." Mimu ta ce, "Allah ya sa mu a danshin ku." Dariya kawai ta yi tare da cewa, "Ina son yayan kuɗin nan sosai, gaskiya ina matuƙar son shi." Shewa suka saki tare da sauran ƙawayen Nuriya. Suna cikin wannan magana ne Anti Rabia ta shigo da wasu cousin ɗinsu ta ɓangaren uba tare da nuna ta, ta ce, "Kun ganta nan, ita ce Adda Fatima ke wanta da jijiyoyin wuya domin an zage ta. Gida bai ƙoshi ba amma an ɗauka an ba na waje, na wajen ma mara asali da gata." Ɗaya daga cikin sai ta ce, "Ikon Allah, gashi ba kyau tafi 'yan family ɗin nan ba, ba komai ba, wataƙila dai da boka aka haɗa aka yi abubuwan." Kai da kanta ke kasa ko ɗagowa ta kasa, ranta ke wani irin tafasa, kanta ne fara sarawa. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Ba yanzu ba please." Ɗaya daga cikin su tana kallon Rabia ta ce, "Kuma kika ce mahaukaciya ce ko? Amma haukan tashi tashi ne." Ba kunya Anti Rabia ta ce, "I wallahi ita kaɗai aka gani fa da uwarsu, sai 'yan biyun da na nuna muku. Gashi uwarsu ma nakasashiya ce, wa ya sani ko a yawon maula ta samo su dukansu ma." Jikin Kairi ne ya fara rawa. Fuskar ta yi jajir, idan ta alimshe, tana jin yadda kanta ke yi kamar ana daddatsawa da adda ko wani makami. Sama sama ta fara jin maganganun su. Da sauri Mimu ta ja Nuriya suka fice daga ɗakin zuwa ɓangaren Didi. Amra kuma ta ɗaga waya ta kira Musharraf. Yana ɗaga ta ce, "Amma ka zo, akwai matsala. Kairi ce." Bata rufe baki ba ya dira daga kan gadon shi tare da ficewa zuwa ɓangaren Dada. Basu ankara ba, basu ji tasowar ta ba, sai ji suka yi an haɗa kawunan su an gwara. Ihu suka tsala tare da zubewa don ba karya sun buku. A ruɗe Anti Rabia ce ƙofa bata karasa ba, Kairi ta rikota ta shake wuyanta gam. Da abin da take idan ta na rufe. Ihu Anti Rabia ta dinga yi na neman taimako. Gani take yi kafin a zo a cece ta ta mutu, dan ba ƙaramin shaka aka yi mata ba. A take mutane suka fara taruwa don ganin abin da ke faruwa. Musharraf da ya iso ne ya tsaya kallon su. Shi ya rasa me ke damun mata wallahi. Ya tabbatar cikin su ba za a rasa masu shi ba, amma sun iya taruwa ganin gulma. Mamaji, Baffa, Uncle Nasir da Uncle Ahmad ne suka shigo suka kora su. Kan Musharraf ya shiga cikin ɗakin. Tabe baki yayi yana gyara tsayuwa tare da tura hannuwansa cikin aljihu. Ya zuba musu idanuwan shi yana kallo. Mamaji da bai shigo ba ya ce wa su Uncle Ahmad, "Na san Musharraf zai iya kula da matar shi. Na haka mu je in baku wani hayaki, kowa ya samu kaso, a je babban kicin. A ɗibi wuta a yi wa gidan gabaki ɗaya hayaki. Saboda na tabbatar ba za a rasa yin ƙara ba, kuma ba mu san adadin masu shi ba." Ficewa suka yi da sauri don cika umarni bayan ya ba wa kowa kullun hayakin. Yana da burin sama ma Kairi da Nuriya ingantacciyar magani insha Allahu. Tsabar mugunta irin ta Musharraf, sai da ya ga fendon shi ta kusa mutuwa tukunne ya zare hannu a aljihu ya je ya fara ƙoƙarin janye Kairi. Da ƙyar shi ma ya samu ya janye ta tare da sanya ta a jikin shi, ya riƙe ta sosai dan kar ta fusge ta yi wani wurin kuma. Addu'o'i ya fara tofa mata da alamun aljanin ba mai wani fitina ba ne. Cikin lokaci kankani ya tafi. Tuna abin da ya faru ya sa ta saka fuskarta cikin ƙirjin shi ta fara kuka. Bayan ta ya dinga buga a hankali har ta tsagaita kukan tukunne ya ɗago ta. Da ban ɗaki ya shiga da ita, ya sa hannu ya wanke mata fuskarta. Kafin suka fito lokacin kusan ƙarfe 11. Hakan ya sa ya karasa da ita bakin gadon ta kwanta, lulluɓa mata bargo tare da zama gefenta yana riƙe da hannunta. Ba abin da ya ce mata, ita ma haka har bacci ya ɗauke ta. Gyara mata bargon ya yi kafin ya fice. Dare zuwa falon Didi don duba lafiyar Nuriya. Anti Rabia ya fara tozali sai kuka take yi, fuskarta ta yi jajir, idanuwanta sun yi zuru-zuru. Fada su mamaji suke mata akan abin da ta aikata. Dan Mimi na shigowa da Nuriya ta faɗa wasu mamma abin da ke faruwa. Daga ita har mahaifiyarsu cewa suka yi ba za su je ba, a kashe ta. Bayan su mamaji sun gama a turara ko ina shine suka zo nan din. Dan sun ga shigar Rabi'a din tana layyaninta dafa da wuyanta. A nan ne suka ji abin da ta aikata shine suke mata faɗa. Babba kam zagin cin mutunci ya mata har kamar zai dake ta. Uncle Nasir ne ya ba su haƙuri har suka hakura. Musharraf da ke zaune gefe idan shi lumshe yana jin zagin da cin mutuncin da ta yi wa hasken rayuwar shi. Yana tunanin da ya bar ta ma da Kairin ya rufe ƙofar da kiɗin ya yi tafiyar shi. Dan wallahi ya ji haushi.
Ita kama Rabia ba alamun nadama, sai ma wani tukukin bakin cikin da take ji da aurenta da 'ya'yanta a zauna ana yi mata faɗa. Wannan rashin mutunci ne tsantsa, saboda matar ɗan yayarta duk wanda suke falon ji take kamar ta rufe su da duka har iyayen nata. Ko da tana budurwa ba za ta iya tuna faɗan su babba da Dida a kanta ba saboda sanyin su da hakurin su. Amma gashi tsofai tsofai da ita an zauna ana yi mata faɗa akan wannan shegiyar da ta dake ta. Da tunanin kafin ranta aka tashi daga taron. Washe gari Kairi ta tashi fes, ba wanda ya mata magana abin da ya faru jiya, sai ma hakurin da mamma ta bata. Murmushi kawai ta yi. Da yammacin ranar suka yi walima inda manyan malamai da aka gayyato wasu tun daga Kano suka zo suka baje fasaharsa akan zaman aure da bautar da ke ciki. Amare sun sha kyau cikin lafayas maroon mai tsananin kyau da tsada. Sasana ƙawayen su Nuriya 'yan fage duk gasu nan sun zauna sun yi zugun-zugun suna jin wa'azi domin ya shige su sosai. Haka aka gama walima da kayayyaki kala-kala da aka raba. Washe gari da safe bayan an sako juma'a aka daura auren su ɗaya bayan ɗaya a babban masallacin juma'a da ke cikin garin Dukku, inda suka ga ruwan mahalarta wannan aure. Motoci kamar za su fasa Dukku saboda mutane. To auren mutane biyar kuma ba laifi 'ya'yan masu harka da masu akwai ne. Kwance take kan gado Samra da Mimi da wasu ƙawayen Nuriya cike a ɗakin. Suna shan kwalliya saboda hoton da za su yi kafin wucewa Gombe. A ranar gabanta sai faɗuwa yake, ta rasa dalili. Sanye take da kayan baccin safe, ko wanka ba ta yi ba bare maganar kwalliya. Kamar a cikin doton kunnenta take jin yanda masu busa lagaita ke ta busawa, maroka kuma na ta shela an ɗaura auren. Tsabar gulma irin ta maroka sai faɗi suke yi ba a tambaye su ba, har sadakin faɗa suke yi. Na Nuriya da aka fara ɗaurawa 200,000, sai na Maryam 150,000, na Zainabu 100,000. Suna jira su ji na Kairi 50,000, sai suka ji mai gayya mai aiki wato mai kankada Alhaji Abubakar Mahmud Adam ya biya sadakin matar shi Ummul Khair Faruk Umar akan tsadaddan set na gold da kuɗinsa suka haura 650,000. Samra da ƙawayen Nuriya shewa suka saki, mamma kam sai da ta yi hawaye sabon farin cikin abin da Musharraf ya aikata, dan ko ita bata san sadakin da ya niyyar bada ba. Hajiya Rukayya kam sai da ta tattaka dan turawa Anti Rabi da Hajiya Zile da ke zaune bakin cikin sadakin yarta mai uwa da uba da gata bai kai ko rabin na wacce suke kira mara asali ba. Shigowar test ta ji a wayarta a yayin da hawaye yake kwaranya daga ramin idonta zuwa kyakkyawar fuskarta. Bata taɓa tunanin za ta yi aure mai mutunci da daraja irin wanda ta yi ba. Su mamma sun game musu komai yayin da Musharraf ya tabbata numfashinta, farin cikinta, sanyin idaniyarta ya kankaro mata daraja da ta tabbatar a faɗin family ɗinta da nashi da ƙyar a samu wacce aka ba da sadakinta da gold. Karanta saƙon ta yi ƙasan makoshinta take yi, alhamdulillahi, daga ƙarshe dai kin zama Mrs. Abubakar Mahmud Adam. Kuka mai sauti ta fashe da shi bayan ta gama karanta test ɗin. Samura suka rufe ta suna mata waƙar ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko hula. Ai kuwa sai ta sake fashe musu da wani irin kuka. Bayan da an wawwatse, zaune yake da dakakkiyar farar Australian gizina da ta ji ɗinkin yar ciki da babbar riga. Sabuwa gala ɗaukan ido take. Kanshi sanye da hula zanna mai zare dark blue, takalmi kwaba da ke kafar shi ma dark blue ne. Hannun shi sanye da wani arnan agogo na kamfanin Gucci, golden, sai zoben azurfa da ke yatsan shi na tsakiya. Ya yi kyau sosai har ya gaji, duk inda ya motsa sai ka ji fitinannen kamshi na tashi. Waya hannun shi yake kalla bayan ya tura mata sako, data shi da take kunne yake ƙoƙarin kashewa saboda sakonnin taya murna da suke rige-rigen shigowa. Magana yake da Haidar, fuskar shi washe da fara'a kamar ba Musharraf ba. Kowa ya gan shi ya san yau ranar farin ciki ce a gare shi. Cikin mistake hannun shi ya danna wani sako da namba ne kadai, har zai fita sai kuma ya tsaya karantawa. A take ya miƙe waro ga baki ɗaya idanuwan shi kan wayar, zuciyar shi na dukan tara tara ba ma uku uku ba. Wani irin jiri ne ya ɗebe shi, ba don Haidar ya yi saurin riƙe shi ba da ya zube a ƙasa.
Allah ya sa ba mutane da yawa a wurin, duk an tattafi. Hannun Shahida da kama zuwa mota, abin shi kawai yake ba dan ya san yana yi ba. Wani irin tashin hankali da ba zai iya kwatantawa ba yake ji. Haka suka shiga mota, Haidar na tambaye shi ko lafiya, amma ya kasa amsawa. Da ƙyar ya samu "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" ta kubce daga bakin shi. Kafin ya rinsa idanuwan shi, hawaye ya fara gangarowa daga cikin kwarmin idon shi. Assalamu.